Shiri Kauran Bauchi gamji itacen marke.
An yi ba za a kuma ba, gwamna a faɗin Bauchi.
Ƙara ɗaurin ɗamara, sanin ka ba a daida ba. Aiki kake yi ka mai da Bauchi tamkar Turai.
Ƙara shiri Kauran Bauchi gamji itacen marke.
An yi ba za a kuma ba.
To, masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka. Idan ana magana akan magana aikin kwalta da aikin hanyoyi, na sani lokaci ba zai bamu mu faɗi dukkan komai ba. Amma mahimmancin yin su da lokacin da aka yi su da abin da hanyar ta ƙunsa, shi ma abin a tunani. Domin kuwa mai girma gwamnan talakawan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, ƙauren daular Usmaniya, kafin zuwansa mulki a jihar Bauchi, lokacin da zai nemi takarar kujerar gwamna, mai girma gwamna ya zana jadawali, ya zauna da manya da magabata ciki da waje, da yake ɗan gari ne, ya san lungu da saƙo na jihar Bauchi. Ka san hakan ne yasa yake zaƙulo ayyukan da za su raye cikin gari da birane da ƙauyuka. To, mai girma gwamnan jihar Bauchi ya yi wata hanyar da take da matuƙar muhimmanci a kan hanyanka na hanyar Jos. Idan za ka tafi hanyar Jos, akwai wata garin nan da ake ce mata Magaman Gumau. Daga Magaman Gumau, mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, ya ba da aikin hanya a 2022 wanda ta tashi daga Magaman Gumau zuwa Gumau, mai tsawon kilomita 27. Kamar yadda mai kallo da sauraro yake gani, yanzu hanyar tana matakin kaso 90 ko 95 na kammala ta. Mai girma gwamnan jihar Bauchi shi ya ba da ita. Mai kallo da sauraro, a 2022 mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, ƙauren daular Usmaniya, ya ba da aiki sama da kilomita 200, hanyoyi kawai wanda ya ba da su, in ka tara kilomitan su sama da 200 da wani abu. Mai girma gwamnan talakawan jihar Bauchi ya ba da su a ƙarƙashin ma'aikatan ayyuka na musamman. Kenan wannan aiki da muke magananta, mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, ya yi ta a lokacin da ake tsaka da bukatanta, wato hanya ne da take da muhimmanci. Domin Magaman Gumau da Gumau da aka ji sunansu iri ɗaya ne, to amma fa dukansu suna ƙaramar hukumar Toro a yankin kuma Bauchi ta Kudu. Bauchi ta Kudu kuma yanki ne da take da ƙananan hukumomi guda bakwai. Amma ka sani ayyukan da mai girma gwamnan talakawan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad ya yi, ta taɓa Bauchi ta Kudu, ta taɓa Bauchi ta Tsakiya, ta taɓa Bauchi ta Arewa. To wannan ɗaya ne daga ciki, kuma aikin na a 2022 aka yi. Mai kallo da sauraro, mai girma gwamnan talakawan jihar Bauchi ba fa iya wannan aiki yayi a ƙaramar hukumar Toro ba. Ka san cewar an musu cibiyoyi na kiwon lafiya? Ka san cewar an gyara ɓangaren ilimi? Ka san cewar an gyara ɓangaren matasa dogaro da kai, ana biyan fensho, ana biyan gratuity? To bari mu gaya maka mai kallo da sauraro, a jihar Bauchi mai girma gwamna ran da ya ce zai biya minimum wage 70,000, tsakanin biyan da faɗan da ya ma kwana 7 ne, kuma an fara biyan ma'aikata jihar Bauchi, kuma za a ci gaba da biyan su. Mai neman ayyukan mai girma gwamna a kowace ɓangare, ka tafi shafinmu na Kauran Bauchi Media TV a YouTube, a TikTok, a Instagram. Mai kallo da sauraro, idan ka ga wannan bidiyon a wani ɓangare sai ka gan shi ya zo maka a minti 1 ko rabin minti, to idan ka tafi Facebook za ka samu cikakke, in ka tafi YouTube za ka samu, ko TikTok da sauran kafar sadarwa. Mun gode.
Kauran Bauchi.
Mu gaida garkuwa gwamnan Bauchi.
Ina 'yan Bauchi.
Ga Adamu Nagudu mai falle falle.
A ƙara shiri.